Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa an kulli man sara ala minwalihim ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana lalai marhabin zuwa ga majalisin Ƙur'ani a wannan wata na Ramadan da ke maimaituwa kullum a wannan wata mai albarka. Yau gashi mun shiga kwana ta nawa? 24, 24 daidai yau. Wato har mun yi azumi 23, mun shiga rana ta 24. Sati ya haka kila mana cikin sallah ne, ko kuwa bisa dukkanin alamu. To Allah ka samu dace. Kaga wani ikon Allah, sati mai zuwa ka ranar sallah ce kuma haramun ne ka yi azumi haka. Yanzu kuma haramun ne ka ci abinci. Ko kalli ikon Allah. Yanzu dai a matsayinka na musulmi haramun ne ka ci abinci da rana, amma rana ya tewo in dai ranar sallah ce kuma haramun ne ka yi azumi. Jalla jalaluhu. Wake da kafa wannan dokar? Sai Allah. To Allah ka samu dace. Ina tambayoyin mu malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya.
Wa iyyakum.
An samu tambaya daga jihar Jigawa, Malam Maharab Abdulkadir. Yake cewa malam, akwai kuɗi da ake badawa na noma, cinikin kayan gona. Sukan yi noma ko su sayi abinci ko kuɗin ko sauran uzurin rayuwa. Suna karɓan kuɗin da sharaɗin za su ba da kayan gona idan sun yi girbi. Misali, yanzu ana sayar da buhun gero naira 20,000, sai su ba da 12,000. Lokacin da za su ba da buhun geron, idan an yi girbi, ana iya sayar da shi 12,000 ko sama da haka ko ƙasa da haka. Malam, menene hukuncin wannan kasuwanci?
To, a zahiri akwai cutar da shi watakil manomi bisa abin da ya bayyana kuma bisa iya binciken da ni ne gwargwadon hali, yani irin wannan. Kusan kamar watanni 3 ko 4 a ɗaya daga cikin ƙauyukanmu da na kai ziyara, mutanen garin sai suka zo da tambaya makamanciyar wannan. Ba wa irin ta ba ne 100%. Kamfanoni kan zo kusan su sai amfanin gonansu a irin wannan yanayi ɗin. Ba na ce sun yi kama da juna ba ne 100%. To amma nan za a zo ne a ce to shikenan ga 12,000, amma in ka tashi biya ko ka biya da buhun gero ko buhun shinkafa a farashin kaka. Haka ne? Ba a farashin da yake a yanzu ba. To tambayar ita ce, ka ba shi naira 15,000 ko 20,000 a matsayin shi ne kuɗin kowane gero misali. Akwai yiwuwar idan Allah ya kai rai kaka, wannan farashin ya hau kuma zai iya yi mai ƙasa. To da wanne ne ake la'akari? Shi kawai kana la'akari da matsananciyar bukatarsa kawai. Tunda yana buƙatar kuɗi a yanzu, akwai buƙatar zai yi kaza da kaza da kaza, sai ka ce to ga kuɗi, amma in ka tashi biya na, ni ba ca ne ka bayar da kuɗi ba, ka biya da amfanin gona lokacin girbi a kakan abu ɗin. Kun fahimta? To da farko irin wannan idan kun yarda shikenan babu laifi. Na baka rancen naira 30,000, amma ni ka biya ne da wani kaya daidai wannan abu ɗin, babu cuta babu cutarwa. To amma a irin wannan yanayi su masu ba da irin wannan hikimar sai sun tsaya sun yi karatun tanatsu ga inda za su kwan waje ba kwana ciki ba. In ba a yi saba shi manomin ne ke kwan ciki, tunda dai ainihin buƙata ta fafaro shi ya karɓi kuɗi, to lokacin da zai ci gajiyar wahala da wahalar da ya sha da ƙwanjin da ya baje wajen noma da sauransu, zai biya ne ta hanyar amfanin gona, sai zamanto an ƙware shi.
Wannan tsari bai kamata a bi shi ba. Ya kamata ƙauyawan mu, ko in ce manoman mu, su dage su ce ba za mu wannan harkar ba. To amma idan dai talauci ko buƙata ta tilasta ka, kuma kai ka yadda za ka yi, kuma ka gamsu, kuma kuɗi aka baka, kuma ka amince, shikenan. Almuslimuna ala shurutihim. Ku tafi kan sharaɗin ku in ba sharaɗi da ya halatta haram ko ya haramta mai halal ba. Amma zahirin sai muke gani akwai nau'i na kamar aukar da ƙwara ga shi mutumin ainihin ƙauye ko kuma shi manomi ɗin, saboda ana la'akari da wato halin da yake ciki. Akwai istighlal na bukatarsa da talautuwar shi. Duk abin da za yanda kai za ka amfana, ka tabbatar shi ma ya amfana. Da fata an gane ko? Eh, a kaka gaskiya farashin nan kan hau kaza. To ku yi amfani da wannan lissafin mana. Sannan idan kuka ce ga naira 12,000 da kaka kaza, wake da tabbas da kaka farashin nawa ne? Zai iya hawa, zai iya sauka. Amma ya da ka yanke mai akan 12,000, sai a waye gari ya zaman so na'am sama da haka. Kuma idan misali aka waye gari farashin ya koma 5,000 ne mu ɗauka, me za ka ce? Sai ka ce kai manomi ba ni kuɗina. Ba haka zai ce ba? To a nan kai ka bukaci ka bi kadin naka, amma lokacin da abin ya wasa kuma misali. Da haka a jimilce akwai nau'i na ƙwara ga wannan mutumin. Amma kamar da na faɗa, in dai shi ya yadda, ai jiki magayi, shikenan musulmi su tafi akan sharaɗin da suka ɗora ma kansu, sharaɗin da a fili akwai haramci ciki, wanda ya halatta haram ko ya haramta kuma mai halal. Wannan bayani na kenan, wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muhammad Ibrahim Kurma yana tambayar malam yake cewa, malam, idan na je Makka aikin umra, ya halatta idan na gama na sake yi wa wani? Idan ya halatta, daga ina zan ɗauki harami?
Idan mutum ya bar Kano ya je umra, Allah ya ba mu ikon yi, musamman a watan Ramadan. To dai ai za ka ɗauki harami ne ko ihrami daga ina? Daga miƙati. Miƙati kuma mun yi bayani akan miƙati. Mun ce miƙati iri biyu ne, akwai miƙati na lokaci, akwai miƙati na ainihin bigire. To sai dai ita umra ai ba ta da miƙatin lokaci, kullum lokacin umra ne. Hajji ne ke da miƙati zamani, alhajju ashhur ma'lumat, ko ba ka ba? Amma umra kullum zaka yi gaba ɗaya cikin shekara gaba ɗaya. Amma sai dai miƙatin umra miƙati ne makani, Zulhulaifa, Yalamlam, Qarnul Manazil, Juhfa da Zatu Irqin, su kenan guda biyar. To da idan ka tashi daga nan misali airport na Malam Aminu Kano, to ba za ka je Jidda ka ɗauki ihram, don Jidda ba miƙati ba ce. Sai dai ka tafi miƙatin ƙasar ka, misali Juhfa. Mu mutanen Afirka da Syria da Egypt miƙatin mu Juhfa ne. To sai duk ruwa ya riga shanya wurin, sai aka tura shi zuwa wani ƙauye ana kiransa Rabigh. Idan kuka tashi daga Jidda ka wuce Madina, to sai ka bar miƙatin ƙasar ku ka ɗauki ihrami daga miƙatin mutanen Madina, ita ce ina? Zulhulaifa ko kuma Abiyaru Ali, ko suna cewa Abyar Ali. Shine miƙati mafi nisa gaba ɗaya daga Makka, kilomita saboda 400 misali. To sai ka ɗauka daga nan. To abin da nake fahimta, ka kai kawai sai ka je Maka kai tsaye, na fahimce shi. Bai je misali Madina ba tukun. Eh, kana da iko kai haka. Da ma ka sani ka wuce miƙatinka. In ka zo ƙetarewa a jirgi, in ka bi jirgin Saudiya, na san sukan ce jama'a an zo saitin miƙati, duk masu umra su sa ainihin tufafinsu su fara labbakawa, su fara labbaik Allahumma labbaik. Zaka ce Allahumma labbaika umratan, ba hajjan ba. Araftun? To amma idan baka yi daga wurin ba, ko kuma a ka riga ka yi daga misali inda ake so, ka baro Madina daga miƙati ka zo Maka kai umrarka. Umra ai ba ta ɗaukar lokaci mai yawa, ba ta buƙatar tsayawa Arfa, ba ta buƙatar sai ka bar Maka. A gaske magana ma in babu cunkoso cikin awa ɗaya za a ƙare umra. Kai awa ɗaya ma ta yawa, ya danganta ga yanayin lokaci. To cewa ya riga ya ƙare zai sake maimaitawa, ai tambayar ke. Zai iya ma wani, a ƙwarai da gaske.
Hajji ma za ka iya ma wani, amma tambayar to daga ina? Sai ka fita daga Makka ka tafi hanyar Madina, inda ake cewa Tan'im. Tana nan hanyar Madina. In ka wuce ta ainihin ginin Jami'ar Ummul Qura, ga ta nan misali. Araftun? To a nan ne Nana Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta fita daga Makka ta je ta ɗauko umranta daga wurin. Ya ce, Abdurrahman, ka riƙe hannun 'yar uwarka Aisha ka kai ta Tan'im ta je ta ɗauko umrata, don ba za ka ɗauko daga cikin Makka cikin hari ba, sai dai ka fita zuwa hilli. Shi ya sa ma har aka kiran wurin masallacin Aisha, in za ka suna wurin kenan. Saboda haka idan kai umrarka kana son ka yi ma wani shi kenan. To amma kanka ne kake son ka maimaita. Ra'ayi mafi kyau, bai kamata a yi ta maimaita umra da yawa, sai ga wani je ya dinga umra ya ce na yi umra yau sau 10 yau. Wani ce na yi masu 40, kama ana alfahari da shi ne. To abin da ke faruwa yanzu dai, inda muke kallo a kafofin yaɗa labarai, Ka'aba ta cika ta batse yanzu. Sai ka ce ba Ka'abar shekaru 2 ba ne da kusan ba mutane. La ilaha illallah. Gashi na martabar ta dawo, dama tana nan abunta. Ta cika ta batse. To a irin wannan lokaci idan kai umrar ka karo na farko ka ce za ka maimaita, ka maimaita, to za ka takura ma wani. Saboda shi wani yana umrar ne ta dole a karo na farko, kai kuma ka yi ta farko, kana sake na biyu. Idan ire-irenka suka yi yawa, za ku takura ma waɗanda suka fi ku cancanta. To wannan ne ma'abota ilimi ke hango da cewa bai kamata ka yi ba. Ka yi ɗaya ya riga ya wadata. Allah sa kun fahimci da kyau. Saboda haka umra za ka iya ma wani, sai dai idan ka tashi sai dai ka faɗi sunan shi. Allahumma labbaika umratan an wani. Saboda hadisin Shubruma. Manzon Allah ya ji wani mutum yana cewa Allahumma labbaika hajjatan an Shubruma. Ya Allah, ina yin talbiya, zan yi hajji a madadin Shubruma ko Shubrama. Ya ce, kai waye wannan? Sai ɗan uwana ne. Kake mai? Ya ce ina mai hajji. Ce ka yi ma kanka ne tukun? Ya ce a'a. Ya ce fara yi ma kanka sannan ka yi ma ɗan uwanka. Kenan ba ya kore yiwuwa ba ne, sai dai kawai akwai priority ko fara yi ma kanka kafin ka yi ma ɗan uwanka. Da wannan suka ce ya halatta ashe ka yi ma wani umra ko aikin hajji. Sai dai ga ƙa'idar da ta kamata. Allah ya sa mun gane amsar da kyau. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hassan Hoto da yake cewa Allah ya ƙara ilimi mai albarka.
Wa iyyakum.
Ya ce ni polis ne. Na kai kusan shekara 15 ina aiki. Kuma na cuci mutane da yawa, amma yanzu na tuba.
Ya me?
Ya tuba.
Ya cuci mutane da yawa?
Da yawa. Amma yanzu ya tuba. Waɗansu mutanen ma ban san inda zan haɗu da su ba, kuma ko na haɗu da su ba ni da kuɗin da zan ba su. To malam, menene hukuncin tuba na? Kuma malam, ina roƙon addu'arka, Allah kada ya sa na koma.
To amin ɗan uwa, kuma ai dukkanin muna bukatan ma addu'an juna, Allah kare sa mu koma hali wanda yake ba na gari ba. In ma muna yi. Har an ce alamar ma azumin mutum na Ramadan ya karɓu, alamar azumin mutum ya karɓu gun Allah, ga ayyukan da yake yi marasa kyau a wannan sabon shafi duk ya ba su. Ba za ka ce mutum ba zai kure ba, saboda mu mutane ne, ba annaba ba ne, ba ma'asumai ba ne. Amma akwai, kai ka san akwai abubuwa na rashin kirkin da ya kamata a ce ka rabu da shi. In dai abincinka na halal, matarka ta halal, ka haƙura da su da rana, ga shi halatta gare ka, to lallai ko abin da Allah ya haramta ya kamata ka bar shi. In dai na halal ka haƙura ka bari, to lallai wannan zai baka ƙarfin gwiwa abin da yake haramtacce ma ka bar shi. To Allah ka ba mu tuba taubatan nasuha. Ɗaya kenan. Na biyu, ɗan uwa ɗan sanda, ina maka murna da har Allah ya cusa maka fahimtar kai kuskure. Saboda mutum ya gane rashin kirkin shi kafin ya mutu, ai alkhairi ne. Saboda inda kana gadon mutuwa ne kake wannan, ba zai maka amfani ba, ko da bayan ka mutu.
To kana da ranka ne ina tsammani kake wannan magana. Da haka ina maka murna daga wannan mahangar. Alkhairi ne na gane eh ban yi maka na adalci ba, ya Allah na tuba. Alkhairi ne ai. Domin ka yi tunanin kuskure ma ka gyara, sai Allah fa ya zaɓe ka. To Allah ka zaɓe mu. Wannan kenan. Na biyu, ko in ce na uku, tubarka, sharuɗin tuba guda uku ne, amma an ƙara ɗaya sun zama huɗu. Kafin tuban mutum ta zama tuba nagartacciya, mai Lahallari ya gaya mana, Allah ji kanshi, ya ce wa shuruɗu taubatin nadamu ala ma fata. Ɗaya kenan ko? Wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi. Na uku, wa an yatruka al-ma'sata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Duk wannan ƙasa tamu mai albarka mun karanta Lahallari a soro a gun malamanmu, Allah ya rahamshe su, cewa sharuɗin tuba mutum ya yi nadama kan laifin da ya yi. Ko mutum ya ce ya tuba, in a zuciya baya jin wani laifi yake, to ai bata lokaci ne. Dole sai ka ji a zuci, kai, ban kyauta ba, ina ma ban yi ba. Duk tuban da mutum bai sa nadama ba, to akwai ware koma. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan ya bar saɓon nan take. Kada ce dama ai karanta ba biyu ce, ya gama da ɗaya bare ƙarasa ɗayan cikin sauri sauri sannan ya tuba. A'a, ya bari. Shine ya bar saɓo in yana yi nan, kada ce bari in ƙare tukun, domin kafin ka ƙare Allah na iya ƙarar da kai to. Sannan wanne ne na uku kuma ne ne? Yauwa, ya bar aikin saɓo nan take, sannan ya ƙudurta niyya ba zai sake aikatawa ba. To waɗannan, ɗan uwa ɗan sanda, idan ka same su ka yi nasara. To sai dai fa waɗannan tsakaninka da Allah ne. Sharaɗin tuba na huɗu, idan ya shafi haƙƙin mutane, to Allah baya yafi wannan. Mutane ne za ka maida musu abin da ka cuce su. To kaji inda matsalar da kake magana dama ta fito. Ana kiran shi raddul mazalim. Yanzu ka ɗauka mutum ne aka ba shi ajiyar shago, mai gidan shi ya yarda da shi cewa na tsare min shagon nan, shagon sai da hatsi da provision kasa. Cinikin da aka yi sai dinga kasawa gida uku, ya kwashe kashi ɗaya ya ɓoye, ya ce da mai gida ga abin da aka samu. Shi kuma saboda ya amince da shi, da haka ya tara kuɗi ya buɗe shagon shi daban, ya ce na bar maka shagonka. To kaga ya ci amana, kuma gashi yana biyan shi. To koda ya ce ya tuba, sai ya mai da waɗannan kuɗaɗen da ya dinga taskancewa, domin da haramun ne, kafin tubar shi ta yi kyau. Haka yadda suka bar labari, akan samu wasu direbobin tanka sukan ce, malam, sai mu kwashi mai saboda ba a biyan mu yadda ya kamata. Wannan watan haka irin waɗannan suka gaya min a birnin Kalaba. Na ce, me yasa kuke haka? To ai malam, kaji kaji abin da ke faruwa. Na ce, to ku gaya ma shugabanninku da suke ba ku ɗaukan mai ɗin mana, da za a ba ku appointment ga ƙa'ida, za mu yi jigilar mai daga kaza kaza bisa ga abin da za ku biya mu. Amma wani abu na shi misali ko ɗebi mai ɗin ku ɓoye da sauransu misali, kuma an biya ku karɓa, wannan haramun kuke ci ko da sun cuce ku, ku kuka ba da dama su cuce ku. To ai kila akwai matsanancin talauci na aiki, matsanancin talauci sai ka talauta kanka a lahira kuma. To da ka uwa, wannan kenan. Amma magana da kai cewa ko ka gansu ba za ka gane su ba, tattara abin da kai ka san kai na cutan, ka fidda shi daga dukiyar, ka ce wannan haramtattu ne, na fidda su daga dukiyata halattacciya, Allah ka taimake ni daga wanda ne masa ba daidai ba na danka mai. To misali ka yi iya nema baka samu ba, to je ka yi sadaka da shi. Shi ne mafi ƙarancin abin da za ka yi. Ka ɗauka misali ka je gidan marayu, ka sai ma marayu abinci, ka ce gashi na sadaka. Ko ka je gidajen gajiyayyu, ko ka je ka samu waɗanda misali suke kira zuwa ga Allah da'awa, ka ci gashi ku je ku yi. Ai ba sai ka ce da su daga haramun ba ne, in ma daga shi ne ka ba su halar suka karɓa, ai wannan kai ka sano kuma misali. Ko ka je ka samu marayu kamar yadda na faɗa. A taƙaice wannan abin da za ka yi kenan. Wasu na ganin idan abin da ka keɓe na cuta kana son ka bayar, kai ma kana da talauci, to ka kasa gida uku, ka ɗau kashi ɗaya ka yi amfani da shi, biyu ka je ka abin nan. Ban san dalilin wannan madogarar su kan wannan magana ba. Mafi alkhairi tunda ba naka ba ne, ka sarrafa shi wajen aikin alkhairi kawai.
Lokacin da ka je ka ɗauki kuɗin ka je ka bayar don aikin alkhairi, can sai Allah sa kuma ka gano wanda ka cuta. Sai ka same shi, abinda ne maka ba daidai ba, kaji kaji kaji, amma na sadakar. Sai ce to ni kuɗi nake so, sadaka ka je ka yi abinka, ba ni kuɗi na. Ya za ka yi? In kana dama karrashe shi ya gamsu, shikenan. In baka ba sai ka biya shi, sadaka kuma ya tafi cikin taskarka. Allah kyauta. Sun ƙare. Roƙon addu'a, wallahi duk muna roƙon addu'a. Allah ka biya mana, ka samu dace. Ƴan uwa masu daraja, taro irin wannan jama'in suka ce a yi mana addu'a, suna mana kyakkyawan zato ne. Allah kuwa. Kuma duk wanda ya ce ka yi min addu'a, yana maka wani tsammani kana da nagarta ne. Kaga ba zai je gun ɗan giya ce ka min addu'a misali, ko ɓarawo. To ashe duk wanda ya ce min addu'a, kar ka yi masa rawar addu'a ɗin. Abin da ka roƙa ma wani, za a ce kana da kwatankwacin abin da ka roƙa mai. Saukar mu dinga yi ma juna rowar addu'a. Aka ce ku roƙi Allah da bakin da bai saɓe shi ba. Suka ce to in dai bakinmu ne aiko ya yi sabo. Sai aka ce a'a, bakin wani in ya yi sabon ai ba bakinka ba ne, bakin shi ne. Shi ne abin da ake nufi. To da haka dukkaninmu ‘yan uwa masu daraja, muna sa bukatunmu cikin addu'a, Allah ka biya mana. Duk abin da muke tsoro, Allah kai mana maganin shi. Duk abin da muke ƙauna, Allah ka ba mu sama da ma tsammaninmu. Ba dan ma muna da cancanta ba ya Allah, saboda kai karimi ne, mai karamci, mai baiwa wadda ba ta da iyaka. Sai mu je ga aya ta farko a rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Allah ya faɗa a wannan aya 170 An-Nisa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum ar-rasul, hakika wannan manzon ya zo gare ku, shine Annabi Muhammad, bil haqqi, da gaskiya ya zo muku, min rabbikum, ba daga wurin shi ba, daga Ubangijinku. Fa aminu, dan haka saboda alfa tufidu sabab, ay li sababi dhalika fa aminu, ko kace alfa'u taqibiyya, ay aqiba ma samitum fa aminu, ku yi imani, khairan ay yaku khairan. Kaga ce khairan mansubun bil fatha ala maza? Ala i'tibari amilin muqaddamin mahdhufin munasib, ay yakun khairan lakum kenan. Ku yi imani zai kasance alkhairi gare ku. Wa in takfuru, in ku kuka kafirce, wato kishin imani kuka kafirce, to ku sani fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Ma'ana kafircin ku ba zai cutar da Allah ba, haka kuma imanin ku ba zai amfane shi ba. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyyun 'anil alamin. Saboda idan kuka kafirce, Allah abin da ke sama da ƙasa na Allah ne. Kuma wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance aliman, mai sani ne, hakiman kuma gwani ne. Sai aya ta gaba.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, Wannan laƙabi ne na mutuntawa da Ƙur'ani ke miƙa wa Yahudawa da Nasara, ya kuma abota littafi. To da yawa kakan samu a ƙasashen Larabawa Kiristoci kan ce wasunsu, me yasa Ƙur'ani kira mu ahlul kitab? Gashi kuma littafin gashi a hannunmu, amma ku musulmi kun ƙi da mu. Na ga wani debate da aka yi da wani Balarabe a mutumin Misra, washi Al'akh Bushra sunan shi kenan, da wani malami, malam masanin addini sosai, a Dr. Munqidh. Wato shi pastor ɗin yana ta surutu cewa ai babu inda aka ambaci manzon Allah a littafinsu. A ina ne? Ina ayar? Munqidh ke ce da shi, ku kawo asalin littafin da aka baku. Ai kun canza shi, kun haukata littafin, kuma haka ne. To da haka sai muke cewa e, ahlul kitab da kuke ce ba a yadda, a'a, saboda abin da ke hannunku ba shine wannan littafin ba. Ba mu muka faɗa ba, ku da kanku kuka faɗa. Ka ɗauki misali 'yan ɗariƙar Jehovah Witness, waɗanda suke da headquarters a Arlington ta America. A cikin mujallarsu mai suna Awake Magazine sun yi bayani a littattafansu, za ka sha mamaki, kurakurai sun fi 50,000 a cikin littattafansu, 50,000 errors a cikin tsohon alƙawari da sabon alƙawari. To saboda Allah maka taba haushe, ya ilahi, abin nan ko ka tabbatar da kurakura, to ina gamu? Kuma dama Allah ce fawailul lil ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi me laysa qalil. Suke rubutu su ce daga Allah ne, sai mu amince. Wa ya rubuta littafin Matta da na Yohana da na Luka da na Marcus? Wa ya rubuta? To da haka da aka ce ana nufin alkitab, littafin asali a yadda yake. Ku kawo a taura, qul hatu qul fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Allah ce ku kawo a taura ta asali ku karanta ta, sai kun samu duk bayanin manzon Allah a ciki. Amma an canza tun zaman da aka yi a majalisar wato Nicaea ko kuma Nicaea a shekara ta 325, zamanin ainihin basarake Constantine the Great. A nan ne suka zo da aƙidar Allah uku. A nan suka canza duk bayanin manzon Allah, suka zo suka yi ma Kirista sakiyar da ba ruwa, suka ce ai ga littafin. La, yanzu duk ɗaliban da ke karanta abin da ke cewa wato gwame na addini, comparative religion, inda za ku ɗauki misali a cikin Bible, littafi na biyar da ake kira littafin Deuteronomy ko kuma Kubawar Shari'a, wanda aka ce Annabi Musa ne wai ya rubuta. Sai Annabi Musa a ciki sai yake cewa Musa ya mutu a wani gari da ake kira Moab a cikin littafin. Musa shi bai rubuta ba, shi ne marubucin littafin, amma kuma yana faɗin obituary ɗin shi, yana ni na mutu, yana fa kabari fa. And Moses died there in the land of Moab. Na ji ba gane ba ko? Tambayar kenan ayi misali. Kuma Musa ya rasu a garin Moab, kuma kabarinsa na can har yanzu. Gashi kuma yana rayu. Shi ne Deedat, Allah ya ji kanshi, da almajiransa Yusuf Bakas tun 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 adaban suke ce abin mamaki, imagine mutumin nan ya kamata ce yana kabari. Ka taɓa ganin mamace ce wallahi na mutu a Kano kaza ga watan kaza, kana rami? Hankali ba zai kama ba. Wannan ɗaya ne cikin ruɗu da ke cikin abin da ke wurin. Wannan dole ne a yi bayani, domin da wannan ake zuwa ake ƙarya, ake halakar da 'ya'yan musulmi. Ko karɓi gaskiya, a kawo asalin littafin da aka ba Annabi Musa, a kawo asalin Linjila da aka ba Annabi Isa, asalin gospel, sai ka ga bayanin manzon Allah ƙarara ciki. To an canza, an rikita abin. To shine Dr. Munqiz yake gaya ma wannan Kirista a Masar, ce kana ta hayaniya ne, ka kawo littafin da na asali da aka ba Annabi Isa.
Amma kun canza. Ba lokacin wannan ba ne, sai ba ku misalai sun fi wajen guda 20 yanzu na wannan canji ɗin. Shi ko ƙur'ani ya fi ƙarfin ka canza shi. An gane ko? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Da ƙur'ani daga gun wani ne ba Allah ba, da sun samu tufka da warwara da yawa ciki. Ba ka samu haka. To idan Allah ya ce ya ku ahlal kitabi, yana nufin mazuwa littafi na asali waɗanda aka ba su kuma suka san gaskiyar, sai da in sun yi taurin kai. Amma abin da ke yawo a yanzu nan wata magana ce. Yanzu misali, Yahudawa babu Attaura a hannunsu, yawanci sai Talmud da irinsu Jimara da irinsu Mishna da sauransu. Misali sharhi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, la taghlu fi dinikum, kar ku yi ghuluwi. Ma'anan ghuluwi yani tajawuzul had, kar ku ci iyaka cikin addininku. An gane? To kaga da Allah ce kar ku yi shishigi cikin addini a dunkule, sai yayi filla filla, sai ce wala taqulu ala ilhaq, kar ku faɗi komai dangane da Allah in ba gaskiya ba. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, ai shi Isa Almasihu dan Maryam, kaga ba dan Allah ba kenan, manzon Allah ne ɗaya kenan. Wa kalimatuhu, kalmarsa ne, kalmarsa ne, karka ce kalmarsa ce, saboda manuniya anan ba akan kalma bane, akan shi Annabi Isa ne. Saboda kalmarsa ne ne ishara zuwa ga Annabi Isa kenan. An gane ko? Alqaha, wanda ya bayar, ko kace wato ya jefo ta ga Maryam. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. To kalma kenan, ka zama mutum, ya zama mutum, kalma ce ta Allah. Wa ruhun min, kuma ruhi ne na Ubangiji, spirit ne na Ubangiji. Kai ma kana da ruhi ai. To tunda dai haka Annabi Isa yake, sai Allah ce to fa aminu billah, to ku yi imani fa da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. Kaga wannan umarni kenan ko? Sai hane ce wala taqulu thalatha, akul kuka ce Allah uku. Ba suna faɗa ba? Shi suke kira Trinity. Menene Trinity? Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu mai tsarki. Abun mamaki, ko yaro kace da shi ɗaya ga ɗaya ga ɗaya, don Allah nawa ne? Sai suka ce ɗaya ne ake nufi. Duk lissafin duniya ya ci karo da wannan lissafin. Kuma wanda ya fara ƙirƙiro wannan shakiyancin wani Kirista ne baƙar fata, mutumin kusan yankin Tunisia ne, ana kiran Tertullian ko Tertullius. Ya rayu tsakanin shekara 150 zuwa 160 BC, ko kuma ka ce AC, after Christ. Sun yi rigima da Kiristocin wannan zamani irin su Praxeas. Suka ce ka zo da bakon abu, ba za mu yadda ba. An gane ko? Cewa ai Allah ɗaya ne, amma yana da ɓarayi guda uku, ko ya bayyana kanshi wai ta hanya uku. Farko akwai Allah Allah, shi suke cewa God the Father ko Al'abu, Uba. Sannan kuma yana da ɗa, shine Isa, shi ma Allah ne, yana da sha a Allantaka. Ka taɓa jin wannan? Sannan akwai Ruhu mai tsarki. Waɗannan ukun su suke kira wai Triune God. To ƙur'ani ce wala taqulu thalasa, kar ku ce uku. Intahu khairan lakum, ku bar faɗin wannan magana, halaka ce, alkhairi ne gare ku. Ai intahu yaku khairan lakum kenan, khairan mansub bil fata li amilin mahzuf ko muqaddar. Ina fata an gane ko? To yanzu misali, kaddara ka hau mota kana tafiya, sai wani ya ɗauka tashi yana cewa muna kiran ku zuwa ga Trinity, ya ku musulmi. Me ya kamata ka ce? Da yawa za ka iske buses da ke tashi daga Sabon Gari zuwa kudu, mun daɗe muna hawan su a baya. Da kun hawa mota sai ka je kuna barin Kano, sai ga wani ya miƙe ya fara raba takarda, muna kiran ku zuwa ga addini. Ina jin muku taɓa gani haka ba ko? Sun shayi.
Sun shayi ni an min. Ba zan manta ba, na taso, bari in gaya muku wannan, daga Port Harcourt 1988 zan taho gida Kano a lokacin. A daidai Lafiyan Bare-Bari, babban birnin jihar Nasarawa, wanda ba ma kirkiro ta ba a lokacin tukun. Sai wani pastor sai ya miƙe. Ashe tun da muka taso yana ta ƙura mai ido. Sai miƙa min takarda. 88 zuwa yau, ina jin 87 ko 88 ko. Wasan shekarun an wuce 20 ko? To abin da ya faru kenan. Sai ya zo miƙa min, na ce me wannan? Ce a ina kiran ka ne zuwa ga Yesu. Na ce to, ce to ai ni musulmi ne. Eh, na sani, amma dai kiran ka zuwa. Na ce ina da annabi, ina da littafi. Na ce amma tun da ka bani wannan takardar tana magana akan Allah uku, zan fa tambaye ka. Ya ce ba komai. Na ce to shikenan. Na ce yanzu gashi ka zo min da takarda. Tun da ban tanka mishi ba, shi ya zo ya kawo kanshi. Na ce zan tambaye ka, me kake nufi da ainihin Trinity don takardar ka abin ta kunsa? Ya ce eh, ana nufin ainihin Allah da ainihin ya bayyana kanshi ta hanya uku. Na ce ok, ashe Allah na da ɓangare uku kenan. Sai ce eh. Na ce to barin tambaye ka, a hankalce an taɓa samun lokacin da Allah ya zama gurgu? Shi ce kamar ya? Na ce a'a, ai ka ce Allah mai ɓarayi uku, ko ba haka ba? Kuma kun ce ɓangaren ɗa Annabi Isa an kashe shi, kina ashe ɓangaren Allah uku an karya ɗaya. Ashe akwai lokacin da Allah ke ɗinge sawa yana limping, tunda an karya masa ɓangaren shi ɗaya kenan. Wannan duk mai hankali zai ga. Nace kamar teburi ne mai kafa huɗu, in ka karya kafa ɗayan me zai faru? Zai tuntsira. Nace an taɓa samun lokacin da Allahn da kake bautawa ya zama gurgu? Nace dan ga dalili na. Kun san me ya faru? Sai shi wai kai lauya ne? Yadda ka jin nan. Nace ba magana, ni ba lauya ba ne, amma magana ce ta hankali. Ai kai ka zo wurina, kuma zan tambaye ka, kuma sai ka bani amsa. In dai kun ce Annabi Isa an gice shi kamar da ke cikin Yohana 3:16, an kashe shi don ya ceci duniya, to kenan ashe ɓangare ɗaya na Allah guda uku nan an karya shi, ko da na minti ɗaya ne. An samu lokacin da Allah da kake bautawa ya zama crippled, yana limping. Haka ne? To ina tabbatar muku daga na ce to gaskiya dai ma sake tattaunawa. Ina jiran lokacin tun 88 har yau ba mu sake tattaunawa ba. Ban gane ko kun gane ba. To sai ka ga musulmi ya hau mota daga nan zuwa Lagos, ya gamu da irinsu, a yi maka irin wannan hayaniyar, kuma sai ka kuma baka da magana da za ka yi. Shi yana da gut ya tallata ƙaryar shi, kai baka da hankali, common sense, ka rusa abin da yake kai da hankali ma misali. Wannan na ja mishi aya ne? Na'am? To ba za ka iya ba? Ai ita gaskiya tana da sinadarin tallata kanta da kanta, ita kuma ƙarya tana da sinadarin rusa kanta da kanta ne misali. Saboda haka kar ku ce Allah uku. In tahu, ku bari, khairan lakum, shine alkhairi gare ku. Innamallahu ilahun wahidun. Yau ai Allah abin bauta Allah ne guda ɗaya. Allahu akbar. Haka ne kuwa? Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, an yakuna, Allah ya tsarkaka a ce yana da waladun, ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, abin da ke cikin sammai da ke ƙasai ko ƙasa duk na Allah ne. Wa kafa billahi wakila, Allah shine maishi a matsayin mai sa ido, mai kulawa da mu. Aya ta gaba.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Fa amma alladhin
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ta'ala ya ce Annabi Isa ɗan Maryam Almasihu lan yastankifa. Yastankif baya ƙyanƙyami, shine lan yastankifa. Sam Annabi Isa baya tsagina gini. Kun san tsagina gini shine ƙyanƙyami. Ka ce ina tsagina gini in ga majina koriya a kata an kwaɓulata. Ina tsagina gini, ina ƙyanƙyami, na washi haka. To Annabi Isa baya tsagina gini a ce shi bawa ne na Allah. Suna suka ce ya zace mishi bawan Allah, in ka ce bawan Allah is too lowering, wai an yi ƙasa da shi. To Allah ya ce a'a, shi Annabi Isa an ce da ku yana kyama a ce shi bawan Allah ne? Annabi Isa bawan Allah ne. Ai na baku labarin wani malami ko da ya je Rum ko? Ya sunan malamin in kun riƙe? Ba ku rubutu? Ya sunan shi wanda ya je Rum? Abubakar Baqillani. Jamil. Kun gane ko? To Annabi Isa baya tsagina gini ko kyankyami ko yawashi a ce shi bawa ne na Allah. Walal mala'ik kuma kaga mafi girman mutunci a ce da kai bawan wa? Duk wanda ka ce da shi bawan Allah, zagi ko yabo? Ka ce bawan ciki, zagi ko yabo? Bawan naira, zagi ko yabo? Bawan matarsa. Misali fa, man ka ce aiwa ne bawan Allah ne, wallahi yabo ne. Ai wance bar to a to ba bawan Allah ba kan zama bawan wato. To shine Allah ke gaya musu, kun ga Annabi Isa baya kyankyami, baya ki, baya tsagina gini a ce mai bawan Allah ne, daɗa ko mala'iku makusanta zuwa ga Allah. Wa man yastankif, duk wanda ya tsagina gini ga barin bautar Allah a ce bawan Allah ne, wa yastakbir, kuma yayi burokoko ya girman kai, fa sayahshuruhum ila jami'a, to Allah zai tashe su ya taro su zuwa ga shi Allah gaba ɗin tashin alƙiyama. Fa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, Allahumma ja'alna minhum, suka aikata aiki nagari, to Allah zai cika musu ladansu ya ƙara musu daga falalarsa, shine wa yaziduhum min fadlihi. Wa amma alladhina stankafu, amma waɗanda suka yi tsagina gini, wastakbaru, suka yi girman kai da barokoko da torokoko, fa yu'adhibuhum, Allah zai musu azaba mai raɗaɗi, wala yajiduna lahum, ba za su taɓa samun gare su su samu wato bayan Allah gare su wanda yake mai jibintar lamari ko mai taimakon. Ma'ana ba su da wani mai taimako da zai agaza musu ya kare su daga azabar Allah, saboda sun yi istinkafi da girman kai da juya gabarin bauta ma Allah. Sai mu je ga aya ta gaba.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ci gaba.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Ya ayyuhan nas, aya 174, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum. In ka ce burhan, hujja, dalili, hujja ta zo muku daga Ubangijinku. Shikenan, musulunci ya bayyana tuntuni, manzon Allah ya zo, gaskiya ta fito fili, ƙarya kuma an ganta. Kaga burhanun kenan, ko ba haka ba? Wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukar muku da haske ƙarara, shine Qur'ani. Fa ammal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani billahi da Allah, wa i'tasamu bihi, suka kankame da Allah, suka riki Allah kamkam, to Allah zai shigar da su fi rahmatin min, cikin wata rahama ta musamman daga gare shi, shi Allah din, Wa fadlin, da ƙari kan ainihin ita rahama ɗin, shine falala kenan. Wa yahdihim, kuma zai musu jagoranci ya shirya da su ilaihi, zuwa ga Allah ɗin, siratan mustaqima, hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar babu kwana gabarinta. Shi yasa kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Sai aya ta ƙarshe a suratul Nisa. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله
بكل شيء عليم. Wannan ne ƙarshen suratu An-Nisa. Ya Allah, yadda wannan sura ta kammala, Allah ka kammala rayuwarmu da alkhairi. Ya arhamar rahimin. Allah ya ce yastaftunaka, suna neman fatawarka ya Rasulullah. Suna neman ka ba su fatawa. Qulillah yuftikum fil kalala. Ka gaya musu Allah na ba ku fatawa dangane da kalala. Kalala, malamanmu a soro, Allah ya musu albarka, sukan ce da kusa. Kun taba jin kalmar da kusa? Wa ya san da kusa cikin ku? Ba fa da kushewa ba, da kusa. Rabon gado samfurin da kusa shine kalala. Kalala shine mutum ya mutu la walada lahu wala walid, ba shi da asali, ba shi da reshe, shine kalala. Kuma Allah ya ambaci kalala a wuri biyu ne a cikin ita wannan sura. Farko farkonta aya ta 12, duk ku dubo ku gani practically, ku karanto maza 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 farkon suratul Nisa. Barakallahu fikum. Ku yi haƙuri mu karisa wannan kar lokaci. Na'am. Yawa, daidai inda Allah ta'ala ke cewa wa in kana rajulun yursu kalatan aw imra'atun walau an khum falaha nisfu ma tarak falli kulli wahidin minhum as-sudus. Kalala kenan. Wuri na farko aya mai lamba 12 ya ambaci kalala. Wuri na biyu aya ƙarshe qulillahu yuftikum fil kalala. Allah na ba ku fatawa dangane da kalala. Kalala kuma na gaya muku shine mutum ya mutu ba uwa ba yaya, ba shi da wato asali, ba iyaye, ba uba ba uwa. Ba mahaifinka ba shine asalinka ba? Yauwa, to babu su. Kana da kuma reshe, reshenka shine ɗanka, to baka da ɗa ko ya kwata-kwata. Dama mutum a rabon gado yana da ɓangare uku ne. Suka ce usul, furu, hawashi. Kana da sama, kana da ƙasa, kana da hannun riga. ‘Yan uwa, saboda ‘yan uwanka tare da su kuka gangaro daga asali ɗaya, ko ba haka ba? To waɗannan su ne. To sai mutum ya mutu ya zamanto ba shi da uba ko uwa, Babu kuma ainihin misali ‘ya'ya. To kaga dole dangi su shigo. Dangin nan kuma ko dai uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ba haka ba ne? To a cikin rabon kalala nan ne ɗan uwa li'ummi ke yin, ‘yar uwa li'ummi ke yin tarayya da namiji. Ba a ba shi lizzakari mithla, musharaka za su yi ƙwarai da gaske in dai kalala ne, kuma ya zamanto ainihin wato ainihin ‘yar uwa li'ummiya ce. La'alla ya kamata mu sake samun lokaci mu yi bayani daki-daki akan kalala, tun gashi an ce lokaci ya riga yayi. Amma dai saboda kafin mu je ga bayani kan kalala, ku yi haƙuri, goben Allah ya raya mu za mu shiga wace sura ne? Sama muke yi ko? Ƙasa? Ya za ka ce mu yi ƙasa? Sama muke yi mu kullum.
Ai an fahimta ai. Barakallahu fikum. To za mu shiga ma'ida gobe Allah ta'ala ya so. To amma kafin mu je ga bayani daki daki, na ba ku dan taɓa kalashi game da kalala ne. Kawai abin da na ɗan zakulo kafin nan, Allah ce inimru'un halaka. Mufassara ayar. Idan mutum halaka, to kalmar halaka a Ƙur'ani kan zo a ma'ana guda nawa? Ma'ana guda huɗu. Halaka su nake so na fara da su tukun. Kalmar halaka takan zo ana nufin in mutum ya mutu, kamar nan dan ya ce inimru'un halaka, ai inimru'un mata. Kuma na abin sha'awa, idan ka ce ainihin imru'u, ba na son na faɗaɗa, amma daga cikin sunaye a Arabiya duk suna yawanci yakan zo da wato ainihin hamzatul qata'i ne, banda guda bakwai: imru'un, imra'atun, ithnan, ithnatan, an gane ko? Da kuma ismun, isman, da sauransu misali. To wannan kenan. Allah ya ce idan mutum halaka ya mutu, halaka kan zo ana nufin mutuwa, misali a wannan aya. Na biyu, hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Halikin ay mayitin. Baba, har yanzu baka mance da Yusuf ba? Wallahi ba za ka gushe ba har ka zamanto haradan, ka gamu da barazana na ciwo, ko kasance cikin alhaliki na matattu. Kaga ana nufin mai mutuwa a nan halikin. A cikin alqasas, kullu shay'in halikun illa wajha, ay kullu shay'in mayyitun illa wajha. Kenan halaka kan zo a samfuri na farko ana nufin mai mutuwa ne. Na biyu, halaka kan zo ba mutuwa ake nufi, azaba ake nufi. Allah ka tsare mu. Misali, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim ko limuhlikihim mau'ida. Can cikin suratu Al-Kahf, aya mai lamba nawa? 59. Kenan wancan alƙaryoyin mun halaka, malamai suka ce ai azabnahum ake nufi a wurin. Kuma ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum, cikin Alhijr, ba ma azabtar da alƙarya face akwai littafi sun. Kaga ai halakarwa mai ake nufi nan? Ai azabtarwa ake nufi. Kuma kam ahlakna min qaryatin, ai azabna kenan, cikin suratu Al'an'am aya ta 6. Halaka amana nawa kenan ko samu? Amana nawa? Ma'ana ta uku, halaka kan zo ana nufin dalla, ya ɓace. Misali a cikin suratul Haqa, halaka anni sultaniya, ay dalla anni sultaniya kenan. Kafiri in ya ga mutuwa, cika ina dukiyata, halaka dukiyar ta ɓace, hujjar da nake da ita halaka ta ɓace. Gashi kuma ce halaka, ay dalla wabta'ad kenan. Sannan halaka kan zo a zango na huɗu ana nufin lalacewa, corruption, abu ya lalace, ya wargaje, ya tambaɗe, ya hargitse. Kamar misali wa yuhlikul hartha wan nasl, mutane su dinga barnatar da amfanin gona da kuma tsatso a cikin Albakara. Misali a cikin sura mai lamba 90, ina kenan? Suratul Balad, yaqulu ahlaktu malan lubada, ai afsattu kenan. To wannan jere guda huɗu da Allah ya ce inimru'un halaka, wanne cikin hudun ne? To hikimar kenan, kowanne ka kai shi mahallin da ya dace a gun tafsiri. Bari mu ba da tafsirin daki-daki kan rabon gado, za mu ji gobe, musamman kan ainihin ita kalala, ƙari kan abin da duk muka sani. Suna neman fatawar kiya manzo Allah. Da sauran lokaci kaɗan ko a gurguje, lokaci ya cika? Subhanallah. To shikenan, to ai mun so da mu sauke ne yau, ku bari mu yi fassaran kawai, ko da ro fassara. Suna neman fata game da ainihin wato kalala. Allah na ba ku fatawa game da kalala. Na ce da kalala mai da kusa, rabon gado samfurin da kusa, ba uba ba yaya, ba asali ba reshe. In mutum ya mutu, laisa lahu waladun, ba shi da ainihin ɗa, walahu ukhtun, amma yana da ‘yar uwa, falahan zitar, za a ba ta rabi. Sai malamai suka ce nan Allah bai ce laisa lahu waladun wala walidun ba, Amma dilalatul mutabaqa na nuna haka. Dilala iri uku ce aika. Akwai dilala ta mutabaqa, dilala ta ainihin iltizam, dilala ta tadammun. Ba tadammun, tadammun a dunkule. Nan tunda Allah ta'ala ya ce idan mutum ya mutu ba shi da ɗa, yana da ‘yar uwa tana da rabi, automatically ashe uban ya mutu, domin inda uba ba za ta gada ainihin rabi ba, ai ba zai yiwu ba. A ba ta rabin abin da ya bari, wa huwa shi ma zai gaje ta, in lam yakul laha waladun, idan ba ta da ainihin ɗa, ko ba gane ba. Ita kuma nan dilala ce ta mai ta iltizam. Fa in kana tathnatain, in ku sun kasance mata ne guda biyu, suna da sulusani, kashi biyu cikin uku na rabon gado. Kuma dama mai Rahabiya yana cewa rabon gado iri biyu ne: gadon da ake ci da asibci da wanda ake ci da rabo. Zan yi bayanin su gobe idan Allah ya kai mu ƙari. Mun ce lokaci ya riga ya wuce, wannan muna fassarawa ne sama sama. Za a ba ta sulusi biyu na daga abin da ya bari. Wa in kanu ikhwatar rijal wa nisa, idan ka sun kasance ƴan uwa ne maza da mata, to falidh dhakari mithlu al unthayn. An gane ko? To sai a ba ainihin wato ɗa namiji rabo biyu na ƴa mace. Allah na muku bayani ne dan kar ku ɓace gabarin hanyarsa. Wallahu bi kulli shay'in alimun, Allah dangane da komai masani ne. Allahumma allimna ilman nafi'a wa faqihna fi kitabika ya rabbal alamin waj'al ilmana nafi'an ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi wassalamu alaikum wa rahmatullah.